Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Litinin za a ji cewa katafaren jirgin ruwan na fasinja na ƙasar Netherlands da aka samu ɓarkewar cutar hantavirus a cikinsa na dab da isa tasharsa ta ƙarshe, Rotterdam, inda za a binciki ragowar ma'aikatansa da jami'an lafiya da ke ciki a killace su. Shugaba Trump ya sake gargaɗi ga Iran da cewa ta hanzarta amincewa da yarjejeniyar zaman lafiya, in ba haka ba lokaci na ƙure mata zai shafe ta daga doron ƙasa. A Najeriya, ga alama zaɓen fitar da gwani na 'yan majalisar wakilai na jam'iyyar APC da aka yi a ƙarshen mako ya bar baya da ƙura.
Tun da gwamnati ce ta tsayar da ni, kuma yau gwamnati ta janye tsayar wannan, ni ma na haƙura, ba komai.
Har yanzu ba wani abu da aka ce mana, ba yi zaɓe ba ma gabaki ɗaya.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar farar hula ta CCLD buƙata ta buƙaci gwamnatin sojin ƙasar da ta sauya shawara kan shirin rusau da take yi a wasu unguwannin birnin Yamai.
Cikin lokacin da duka ya kamata a tadda mutane, a dibi yanayin lokacin, saboda nan zuwa gaba za mu shiga cikin damana. Akwai ekol ma a cikin unguwannin nan, sauran nan suke karatu. Idan an ka tadda su wurin nan, ya ne sakamakon karatun su zai yiwa?
To akwai wasu rahotannin da ma labarin wasanni a cikin shirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Mu fara da labaran duniya tukuna. Katafaren jirgin ruwan na fasinja na ƙasar Netherlands da aka samu ɓarkewar cutar hantavirus a cikinsa a yanzu haka yana dab da isa tashar jirgin ruwa mafi girma a Turai a birni na biyu mafi girma a ƙasar, Rotterdam, inda za a ajiye shi. Barkewar cutar a lokacin da jirgin yake kan hanyarsa daga Argentina zuwa Cape Verde ta yi sanadin mutuwar mutum uku da kuma killace gomman mutane daga cikin jirgin. A rahoton bincikenta na baya-bayan nan, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ita a wajenta har yanzu ta yi amanna barkewar ba wata mai haɗari ba ce sosai.
Most of those on board were evacuated last week when the vessel moored off
Wakilin BBC ya ce an kwashe yawancin waɗanda ke cikin jirgin a makon da ya gabata lokacin da ya isa gaɓar tekun Tenerife. Da zarar jirgin ya isa Netherlands, za a killace sauran ma'aikatansa sannan kuma a yi masa feshin magani gaba ɗaya. Shugaba Trump ya sake yin gargaɗi ga Iran, yana mai kira gare ta da ta hanzarta fa ta amince da yarjejeniyar zaman lafiya, in ba haka ba lokaci na ƙure mata. Shugaban na Amurka ya sake barazanan ne bayan da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi magana da shi akan rikicin na Iran. Kafofin yada labarai na Isra'ila sun ruwaito cewa shugabannin biyu sun tattauna akan komawa fagen yaƙin gadan-gadan da kuma yiwuwar kai sababbin hare-hare na haɗin gwiwa, to amma dai babu tabbacin hakan a hukumance.
There is a sense that the Iranians now feel that they have somewhat of the upper
Wakilin BBC ya ce akwai jin cewa yanzu Iraniyawa na jin cewa su suke da dama sosai da ta cewa ganin yadda suka iya jurewa har lamarin ya kawo yanzu. Tun a watan da ya gabata aka ayyana dakatar da buɗe wuta a rikicin domin bayar da damar tattaunawar zaman lafiya wadda Pakistan ke shiga tsakani, kuma har yanzu ɓangarorin biyu sun yi hannun riga da juna sosai a matsayarsu. Kafar yada labarai ta gwamnatin Lebanon ta ce wani harin makami mai linzami da Isra'ila ta kai kan wani gida a gabashin Lebanon ɗin ya kashe wani kwamandan ƙungiyar Islamic Jihad da yarsa mai shekara 10. A wani harin na daban kuma, ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce wasu hare-haren sama da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon ɗin ya kashe mutum biyar da suka hada da yara biyu. Can a Gaza ma, jami'an lafiya sun ce an kashe mutum biyar a wani hari da Isra'ila ta kai. Uku daga cikin mutanen sun mutu ne a harin sama kan wani wuri da ake dafa abincin jama'a a kusa da asibitin Al-Aqsa a tsakiyar birnin na Gaza. Rundunar sojin Isra'ila dai bata ce komai ba dangane da hare-haren nata na baya-bayan nan, walau a Lebanon ɗin ko kuma a Gaza. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta ce hukuncin kisa da aka aiwatar a faɗin duniya a shekarar da ta wuce shine mafi yawa a cikin shekara 40. Ƙungiyar ta ce an samu ƙaruwar ne musamman saboda haddin da aka aiwatar a Iran, inda aka zartar da hukuncin kisa akan mutum sama da 2,000, wanda hakan ta ce ya wuce ninki biyu na yawan waɗanda aka yi wa hukuncin kisan a shekarar da ta gabata. Yawanci waɗanda aka kashe dai masu laifin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne ko kuma laifin kisan kai. Amma kuma duk da hakan, ƙungiyar ta Amnesty da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce an samu ƙaruwa sosai ta yawan mutanen da ake zartarwa da hukuncin kisa saboda bambancin ra'ayi na siyasa. Wani mutum da aka kashe a 'yan makonnin da suka gabata an zarge shi ne kawai da laifin kaiwa motocin 'yan sanda hari, amma ba wani mugun laifi ba.
Rahotanni daga Mali na cewa wani harin jirgin sama mara matuƙi da dakarun gwamnati suka kai ya hallaka fararen hula aƙalla 10 yayin da suke shirin wani bikin aure a yankin San na tsakiyar ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na Faransa ya ce wata majiya ta jami'an tsaro ta ce sojin na gwamnatin Mali sun hari wani jerin gwanon babura ne. Wani mazaunin yankin ya ce abin da ya kamata ya zama na farin ciki ya juye ya zama na baƙin ciki da tashin hankali. Lamarin da ya faru ne yayin da a watan da ya gabata Malin ta fuskanci gagarumin matsalar tsaro, inda mayaƙan da ke da alaka da ƙungiyar Alƙa'ida da kuma buzaye 'yan tawaye suka kai mata wasu jerin hare-hare da suka jijjiga gwamnatin sojin ƙasar ta yammacin Afirka. Labaran kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, katafaren jirgin ruwa na fasinja na ƙasar Netherlands da aka samu barkewar cutar hantavirus a cikinsa na dab da isa tashar jirgin ruwa a birni na biyu mafi girma a ƙasar ta Netherlands, wato Rotterdam, inda za a ajiye shi nan da 'yan sa'o'i masu zuwa. Barkewar cutar dai a lokacin da jirgin ke kan hanyarsa daga Argentina zuwa Cape Verde ta yi sanadin mutuwar mutum uku da killace gwamman mutane da ke cikin jirgin. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Hakan dai shine ke nuni da an kawo ƙarshen doguwar tafiyar da jirgin ruwan na MV Hondius ya yi zuwa gida Netherlands bayan da ya taso daga Argentina a watan Afrilun da ya gabata na shekarar da muke ciki ta 2026. Tafiyar shakatawar ta kasance a bar fargaba bayan da aka samu ɓullar cutar ta hantavirus mai matuƙar haɗari da ta yi sanadiyar mutuwar mutum uku. An dai kwashe da yawa daga cikin waɗanda suke cikin jirgin ruwan a lokacin da jirgin ya tsaya a tsibirin Tenerife. Sai dai wasu ma'aikatan jirgin su 25 da kuma wasu ma'aikatan lafiya biyu na cikin waɗanda za a kai gaɓar ƙarshe da su. Da zarar jirgin ya isa Netherlands, za a killace su sannan a yi wa jirgin feshin magani gaba ɗaya. A wani rahoton bincikenta na baya-bayan nan, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce barkewar cutar ta hantavirus ba wata mai haɗari ba ce sosai. A makon da ya gabata ne dai aka kwashe da yawa daga cikin fasinjojin da ma'aikatan jirgin ruwan lokacin da ya isa gaɓar tekun tsibirin Tenerife.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da wani rahoto. To sai kuma Najeriya, inda iyayen yaran nan 'yan makaranta akalla 50 da mayaƙan Boko Haram suka yi awon gaba da su a karamar hukumar Askira Uba da ke jihar Borno sun shaidawa BBC irin halin da suke ciki. Lamarin da ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata, sai dai har yanzu iyayen sun ce babu labarin halin da 'ya'yan nasu ke ciki. Ga rahoton da Abdu Halil ya haɗa mana.
Wata mata da muka saka ya sunanta, wacce 'yarta mai shekara 6 ke cikin yaran da ake zargi 'yan Boko Haram sun sace tun lokacin da lamarin ya faru a ranar Juma'a, ta kasa ci ko shan komai har kawo yanzu sabida fargaban halin da 'yar tata take ciki.
Shekara 6 da su dai muka ba mu ji kome, ba mu ji a su da su ba, ba mu ji alama kome ba kam. To muna jira kome daga hannun Allah. To fata naka Allah kawo su lafiya. Har yau mutu bai shiga baki na ba ma, har yau bana iya barci kwata kwata ma.
Shi ma na da cikin ƙwaye maza na waɗanda aka ɗauki 'ya'yan nasu.
Har yanzu ba mu ji ɗauriya a kan inda suke har yanzu ba. A tabbaci yanzu da aka tabbatar da shi yara 48, dama 50 ne, amma biyu kuma sun samu sun gudu kenan.
'Yan shekara kamar nawa nawa ne haka?
Babba daga cikinsu shekara 20 zuwa 19, 17, shekara 9 akwai mai shekara 7, shekara 4 zuwa shekara 2, akwai mai shekara 1 har yanzu.
Kamar cikin su an ga ƙanƙanan akwai mata da yawa ciki haka?
A cikin kankana na din ba akwai mata.
Cikin wani irin hali yanzu uwayen waɗannan yara suke?
A yanzu haka da gaskiya mu muna cikin mawuyacin hali, dan yaro ko da babba ne in ya fita ya bar maka gida kwana ɗaya, dole hankalinka ya tashi. To bale waɗanda a cikinsu akwai wanda ba zai iya ce ba ni ruwa ba, akwai wanda ba zai iya tuwo a kansa ba, in ya yi fitsari ma ba sai an cire mishi a canza mishi kaya. Dole ne ka zama cikin wani yanayin da baya cikin wannan, amma dole ne mu mika lamarin ma Allah.
Kwana nawa yanzu?
Daga ranar Juma'a ƙarfe 8:12 cif suka shigo gari nan, suka yi yunkurin kwashe yara kanana din suka fita da shi, kafin nan da suka bi gida-gida zuwa suna kakkama cikin manyan da suka tafi guda shidan da yana hannunsu yanzu a gida ne an zo an dibo su, ba wai a cikin makaranta ba ne.
Wannan shi ma wani jinin shi ne mai shekara 6 aka yi awon gaba da shi a cikin ayarin, ya mun ƙarin bayani.
Ni ‘yata ne mai shekara 6 ne aka zo. Alai zuwa yanzu dai babu wani labari wanda muka ji wata zama alamu ko suna nan ko ba su nan ne, ba mu da wani labari.
Su wane ne kuke ga sun zo sun yi wannan aiki?
Wanda suke kawo mana hari dai tun da dai Boko Haram suke mana, to su ne muke zargi a kan.
Wannan tun da lokacin da suka kora kawai mu nan kafin muka koma ma ba wani laifi, ba wani komai. Kawai dai kwanakin baya dai da wata ɗaya da ya wuce sun dawo sun ƙwace dabbobin mu da komai mu gaba da sun tafi da shi. Daga nan dai ran Juma'a nan sun suke dawo suka ƙwace mana ƴaƴan mu.
Wane yanayi kuke a ciki ganin cewa an tai da wa'annan yara?
Gaskiya mu dai wani yanayi dai ba mu da wani bege ba, don ba mu saba ba mu ji ko watakila sun aje wani lamba to a kira su ba, ba mu ji kuma wani ko labari ba. Kwamishina na education ya zo ya yi ziyara cikin Allah ya da duk lokacin da waɗannan mutane suka bayana ko kuwa a ga lamba a sanar da mu abin da suka gaya mana kawai.
Wasu shaidu sun sanar da cewa 'yan ƙungiyar ta Boko Haram da ake zargin sun shigo sun ɗauki yaran sun kasu kashi uku ne a lokacin da suka shigo garin. Wasu suka tunkari jami'an tsaro wajen fafatawa domin su ɗauki hankalinsu, wasu kuma suka tankaru makarantu domin ɗauka yara ƙanana, a yayin da wasu suka nihi gari wajen ɗaukar manya-manyan yara 'yan makaranta waɗanda ke gari a cikin gidaje da ke shirye-shiryen gudanar da jarabawa WAEC. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, amma nan kuma batun siyasar ƙasar ne, inda zaɓen fitar da gwani na 'yan majalisar wakilai na jam'iyyar APC da aka gudanar ƙarshen mako ya bar baya da ƙura saboda zargin ɗauki ɗora da wasu ke cewa an yi a wajen sanya 'yan takarar da ake so. Bayanai dai sun nuna cewa 'yan majalisar wakilai da dama da ke kan kujerunsu sun kasa samun tikitin sake takarar koma majalisar a jihohi daban-daban na Najeriya. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Jihohi da dama da aka gudanar da zaɓen irin su Kaduna, Katsina da Taraba da Jigawa da Yobe, ana ta samun ƙorafe-ƙorafe da ke fitowa daga magoya baya da su kansu 'yan takarar da suka yi rashin nasara, inda suke nuna rashin gamsuwa da zaɓen. Tsarin da jam'iyyar ta bi na yin maslaha tsakanin 'yan takarar APC dai ya yi awon gaba da kujerun da dama daga cikin 'yan majalisa masu ci, waɗanda suka shafe gwamman shekaru ana damawa da su tare da gabatar da sabbin fuskoki. Alƙalman da suka bayyana na cewa zuwa yanzu akalla 'yan majalisar tarayya masu ci 15 ne suka rasa tikitin takarar a zaɓen 2027. Cikinsu kuwa har da shugaban masu rinjaye na majalisar Farfesa Julius Ihonvbere da Nicholas Mutu da yake majalisar tun shekarar 1999. Mansur Musa Jega da Jafar Ahmad daga jihar Kebbi da wani ɗan majalisar da ya fi kowa daɗewa daga jihar Jigawa Yusuf Sa'id Miga na daga cikin waɗanda suka rasa samun tikitin. Ko da yake zuwa yanzu ba kowannensu ya ce ufan kan rashin nasarar ba. Wasu daga cikin mutanen da suka yi takarar sun ce yadda zaɓen ya gudana cike yake rudani, kuma sun karɓi sakamakon ne kawai da haƙuri. Honorable Awal Lawal Daura ya nemi tikitin takarar majalisar tarayya domin wakiltar mazaɓar Daura, Sandamu da Mai Aduwa, amma bai yi nasara ba.
Magana da na yi nake cewa ban gamsu ba, na faɗi haka ne sakamakon yadda aka gudanar da process ɗin da kuma ɗan wasu kurakurai da muka gani. Bawa Allah komai. Kuma muna sa ran cewa jam'iyyar mu ta APC za ta yi ƙoƙarin gyara wannan process ɗin.
Honorable Khadija Bukar Abba, mai ɗakin tsohon gwamnan jihar Yobe marigayi Bukar Abba Ibrahim, da ke wakiltar mazaɓar Damaturu, Gujba, Gulani da Tarmuwa tun daga shekarar 2007, na daga cikin waɗanda suka rasa tikita a wannan karan. Ta ce waɗanda suka bata wannan dama ce suka karɓi abinsu, saboda haka ba ta da jayayya.
Dattijai huɗu suka zo suka ce don Allah an haƙura da takara. Ni kuma na ce ai mutum ma yana mutuwa ya bar abu, balle takarar siyasa, tunda gwamnati ce ta tsayar da ni kuma yau gwamnati ta janye tsayar wannan, ni ma na haƙura ba komai. Kuma shi mulki daga Allah ne, ya ba wanda yake so a lokacin da yake so. Tun 2007 mun girma tare, ba wani siyasan da suka sani in ba nawa ba wannan four local governments.
Sai dai duk da gamsuwar da wasu 'yan majalisar masu ci suka yi da sakamakon, wasu daga cikin masu neman tikitin takarar irin su Jadal Ayuba Balanko daga jihar Taraba ya ce san bai gamsu da tsarin da jam'iyyar ta bi wajen fitar da 'yan takarar ba.
Mun tashi daga nan muna nan a constituency ɗinmu, a local government ɗinmu, mutane sun taru daga safe har zuwa ƙarfe 6, ba wanda ya zo ya ce mana kala. Har muka dawo jiya, yanzu ma muna jira menene rahoton da za a bayar. A mu a Taraba State gefen Karim Lamido Lau da kuma Ardo Kola har yanzu ba wani abu da aka ce mana. Ba yi zaɓe ba ma gabaki ɗaya.
Yayin da rahotanni ke cewa tuni wasu da ba su gamsu ba suka fara yunkurin fita sha'anin jam'iyyar. APC ta ce ta ɗauki matakin daidaita lamura daga masu irin wannan ƙorafi.
Kamar yadda Yusuf Dingyadi, mai taimakawa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kan harkokin yaɗa labarai, ya bayyana.
Duk wanda ke ganin ba a yi mashi daidai ba, akwai kuma kwamitin da aka kafa wanda za ka kai koke a saurari korafin ka ko inda kake ganin an yi kuskure ko kuma an yi maka uzoro. To akwai kwamitin sauraren korafi, kuma akwai kwamitin da ma za ka rubuta ma har zuwa yadda kwatar jam'iyya domin kai kara.
A cikin makon nan ne dai ake sa ran gudanar da zaɓukan fitar da 'yan takarar sanata da gwamnoni da ake ganin zai fi zafi, da kuma na shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin jiha a kwanaki masu zuwa. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Inda yanzu yake ƙarfe 7 na safe ne saura kusan minti 15 a Isa da ke Sokoton Najeriya da kuma ɗan Isa da ke jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet BBC Hausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su. Sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.